Imam Al-Hasan Al-Basri yake cewa ku dinga abota da mutanen kirki, mutane kuna jawo mutanen kirki jiki, kullun tare da kai mutanen ƙwarai, kullun tare da kai malamai, kullun tare da kai masu ilimi. Ku dinga abota da mutanen kirki saboda ko ba komai za su amfani ku a lahira. Sai bayani yake cewa akwai waɗanda idan suka shiga aljanna, in mutumin kirki ne suka shiga aljanna, suka duba cikin group ɗinsu ba su ga wannan abokin nasu ba, to sai su kai ƙara wurin Allah: ya Allah, akwai wani abokinmu ne, tare muke zuwa muhadara, tare muke zuwa duk wani aiki addini, tare muke zuwa kaza, muke kaza, ba mu kan shi ba. Sai a nuna musu gashi a cikin wuta, sai su nemi ceton sawar Allah. To Allah sai kalli kirkin su, sai ce to shikenan, na cece saboda albarkacin kuna tarayya. A shikenan ko ba ko mutane kirki za su amfani ka gobe kiyama. Shi yasa Imam Hassan Basri yake cewa ku dinga ƙoƙari kuna mu'amala da mutane kirki saboda za su amfani ku gobe kiyama.